Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta yi nasarar kame wasu da ake zargi da aikata muggan laifuka da suka hada da yin garkuwa da kuma masu satar keke napep. Jami'an tsaron 'yan sanda a jihar Adamawa dai na taka muhimmiyar rawa musamman waɗannan kwanakin idan aka yi la'akari da yadda harkokin tsaro ke tafiya a faɗin ƙasar baki ɗaya. Wannan matashin dai shekaru 2 da suka gabata an taɓa kama shi da laifin yin garkuwa, sai gashi wannan karon ma ya sake shiga hannun hukuma.
Ban sani ba, sai yana
Kai direban shi ne? Ya aka yi aka same ka har aka kama ka, shi ba a kama shi ba?
To, shi ya san da abun da ke cikin motansa, da ya ga polisa sai ya gudu kuma aka kama.
Shekara nawa kuna tare da shi?
To, gaskiya ɗan kwana biyu.
Na?
Ba zai wuce shekara 5 ba.
Ba zai fi shekara 5 ba? Kuma duk baka san da abin da yake yi ba?
Ban san aikinsa ba wallahi. Ni dai ina karɓar motansa ina haya.
Amma lokacin da ka shiga motan, me da me ne a cikin motan?
Banda kayan sakawansa da abokinsa, ba abun da na gani a cikin motansa.
A ina aka samu bindigogi da aka kama a ciki?
A cikin boot.
A cikin boot?
Eh.
To ya aka yi kana matsayin direba baka san da cewa akwai bindiga a boot ba?
Wallahi ban sani. To ai wannan motan ban ma taɓa sanin shi da motan nan ba in ba ranan ba.
Wace mota ce kake jan shi da shi?
Starlet.
Starlet?
Eh.
Motan kasuwa ne ko dai na hawa?
Motan kasuwa.
Ok, tsakaninka da shi, shi kana zuwa motan ya baka motan haya ne kawai, motan kasuwa.
Eh.
Ranan ne ka same shi da wannan motan.
Eh.
Ina ya ce maka za ku je to?
Ba inda ya gaya min, ni dai na kira shi na tambaye shi bashin kuɗi.
To amma an zo lokacin da jami'an tsaro suka same ku kun gudu, me yasa kuka gudu in kuna da gaskiya?
To, abun da ya sa ni kan na gudu, shi da abokinsa na ga sun fita da gudu, shi ya sa ni ma na fita da gudu.
Da suka fita ina suka yi?
Wallahi ban san inda suka yi ba.
Amma duka kuna cikin motan ai.
Ina cikin mota ni, su suna baya, shi da abokinsa, ni kuma ina gaba.
Kuma mota a rufe gaba ɗaya?
A'a, ba rufe take ba. Ni a gefe na, mota tana
A buɗe?
Eh.
To yanzu gashi an kama ku da muggan makamai da kuma kuɗaɗe, wadda kai a tunaninka ka ce baka da hannu a ciki. Ya za ka yi ka wanke kanka daga wannan zargi kenan?
To, yanda zan yi, ni da inda na san inda zan kai ma'aikata a kama Ahmed, na san abun zai zo min da sauƙi. Amma yanzu wallahi ban san inda zan kai ma'aikatan a kama Ahmed. Na san Ahmed yanzu ba za ma a same shi a Adamawa ba gaskiya.
Ya kai ka sani to?
To ba zai tsaya nan ba domin dabbobinsa suna cikin Kamaru.
Dama ka sani kenan yana ta'adi ya gudu kenan.
To na san dai maza maza ina ji yana magana daga yana kansa makiyayansa kenan.
Yanzu ga ka hannun jami'an tsaro, wace roƙo kake yi a kan wannan abu da ka aikata?
To ni dai abun da nake roƙo a kan wannan abun da dai tunda dai an kama ni a kai dole duk ba abun da na sani in ba dai motan da ta haɗa da Ahmed ba, wallahi akan wannan abu ba abun da na sani, ba abun in ba roƙo ba abun da zan faɗa. Ina neman alfarma a gurin su.
Su kuwa waɗannan matasan sun shiga hannu ne sakamakon zarginsu da aka yi da satar keke napep a unguwar Wauru Jaɓe.
Me ya faru?
Na ɗauko mashin ɗin nan daga Wuro Jaɓe.
Daga ina?
Wuro Jaɓe.
Mashin na waye ne?
Ni ban san waye mai shi ba.
Ya aka yi ka samo mashin ɗin?
Ko na filin parking ne na ɗauka.
A filin parking na ina?
Na Wuro Jaɓe.
A tasha ko kuma?
Tasha.
Wasu dabarbaru ka yi amfani da shi ka ɗauka?
Ko ni ko na zo na ce masa mashin na ne, sai ya ce to in ba shi ₦100 kuɗin gadi, sai na ba sa, sai ya ɗauka na tafi da shi.
Dama kana da key mashin ne?
A'a.
Ya aka yi ka ɗauka?
Ko na raba wayan ne.
Ka raba waya?
Eh.
Sau nawa kake raba wayoyin mashina kake ɗauka?
Wannan ne na farko.
Wa ya nuna ma inda ake raba waya?
Daman ni ma aiki na jan mashin ne, ina acaɓa ne.
Kana acaɓa? Ya aka yi ka daina to?
Ina zuwa wannan ne, leburanci ne yanzu haka.
Kana zuwa ina?
Ina zuwa gini yanzu haka ma filin gini ne ma aka ɗauko ni aka kawo ni.
Daga filin gini?
Eh.
To da ka ɗauki mashin ɗin ina ka kai?
Na kawo abokina ne akan za mu je filin wani mai siya na a Futi.
Waye abokin naka?
Shi kusa da ni.
Wannan dillalin mashina ne?
A'a.
Ya aka yi ka san shi to?
Abokina ne, unguwa muna zama muna gida ne da shi haka.
Sai ka ɗauka ka kawo mishi. To amma harkan ku ɗaya kenan, kun daɗe kuna yi.
A'a.
To ya za a yi rana tsaka ku ɗauki mashin ku je har ku samu mai saye a Gire?
Wancan ne kawai shi ma ya ce mana wanda mun ka filinsa ne shi ma zai kira wani ne ya siya. Yadda muka yi da su kenan.
Ko dama an ba ku ne idan aka ce in an samu mashin akwai mai saye a Gire?
A'a.
Babu shi?
Babu shi.
To yanzu ga ka hannun 'yan sanda, me kake tunani zai faru dangane da laifin nan da aka same ka da shi?
Tun da aka same ina roƙo ko a mana.
Abdulsalam daga ina?
Daga Yakore Jambutu.
Daga Yakore Jambutu.
Shekaran ka nawa? 20.
Ya aka yi kuka haɗu da wannan abokin naka?
Wannan dama suna aiki ta unguwarmu ne. To ranar sai ya kira ni a waya ya ce mini ga mashin ya zo da shi, ina kwance a gida. Sai na fito. Da na fito har muka ɗan yawo da mashin ɗin ma, sai daga baya sai ya ce ya za a sami mai siya. Sai na ce masa ban sani ba kam dai gaskiya ban da mai siya, amma bari in gwada kiran wani a Futi. Sai na ɗaga waya sai na kira wani, sai ya ce shi ma bai da mai siya amma zai gwada kiran wani ya zo da mashin. Mun je ya shi ya kira wancan a waya. Wancan da ya zo daga nan ya suka yi ban sani ba, sai aka kama mu.
Ka ce ya kawo muku mashin kun yi ta ɗan yawo ma da shi. Kai baka ji tsoro ba da yake baka san shi da mashin ba?
Da yake da na san shi da jan mashin ne. To shi ne nake tunanin ko wannan in ma ana fasinja da shi ne. Daga baya ne yake gaya min ai gashi gashi ya za a iya sayar da mashin ɗin.
Kai kuma ya kai da kai da ya kama batun sai da mashin ɗin?
Eh, sai na ce masa ni kan gaskiya ban taɓa harkan ba, ban da mai sayan ta, amma dai bari in gwada kiran wani.
Ka tambaye shi mashin nawa ne kuma?
A to tun da dai na ji ya ce kam a siyar kan na san bai wuce satowa yayi ba.
Tsintuwa?
Satowa yayi.
Kuma ka san dama harkar ku ce.
A'a, ban taɓa harkan ba tun da nake.
To kai da ka san mashin na sata ne ka ce an ce za a sayar, ba yadda za ka yi ka nisantar da kanka daga wannan abun kuma ka ƙara ba da goyon baya?
Wallahi oga na yi kuskure ne, sai na kira wani a waya. Sai shi kuma ya ce shi ma bai da mai saya amma bari ya kira wani. Da ya zo ya kira wani muka je, ban san ya suka yi da wancan ɗin ba. Sai kenan sai aka kama mu, aka kawo mu.
Yanzu halin da kake ciki iyayenka sun sani?
Eh, mama na ɗazun ta zo ma har tun maganan kuɗi ne ma ko ya ne bai cika ba shine ta tafi.
Ina iyayenku maza suke sai iyayenku mata kuke kira?
Babana ni ya rasu.
Babanka ya rasu.
Ya ɗan jima ma da rasuwa ma.
Kuma yanzu duk da haka baka ji tsoron Allah ba ka zo ka sa kanka cikin wannan fitina?
Wallahi tallahi wannan ɗin ma tsautsayi ne wallahi, in ba haka ba ni ma da sana'a dukkanmu da sana'a mu.
To me kake tunani hukumar 'yan sanda za su ma ko kuma shari'a za ta yi ma akan wannan abu?
Babu, kawai dai muna neman sassauci ne na hukuma da alfarma kawai abin da muke.
DSP Suleiman Yahaya Nguroje shine jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, ya ko bayyana yadda nasarorin suka samu.
To alhamdulillah, a wannan nasara da ya biyo bayan zajircewa da rundunar 'yan sanda suka yi da kuma miƙa wuya wanda al'umma suka ba jami'an tsaro, sanin lalle ilaihi jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ba za su iya cimma burinsu ba tare da sun samu gudunmawa daga al'umma ba. To muna jinjina musu da irin namijin ƙoƙarin da suke yi da bayanai na sirri da kuma gaggauta gaya ma jami'an tsaro matsaloli, sannan kuma irin matakai wanda kwamishinan 'yan sanda ya ɗauka na ganin ya baza jami'an tsaro ko a ina su yi shinge su kula da hanyoyin shiga da fita. To wannan yana nuna lalle ilahi mun lashi takobin ganin mun ƙwato a duk al'amari zuwa hannunmu, sannan kuma mun hana bara gurbi daga ɗaukan matakai na ganin sun musguna ma mutane da kuma yin barazana da su da kuma dukiyoyinsu.
Kamar yanzu wannan da aka samu da bindigogi da ma maƙudan kuɗi ya ce kamar shi ba shi ne mai laifin ba a cewar shi. Wace ƙoƙari kuka yi na ganin cewa kun kama shi har kuma kafin ku tabbatar da cewa yana cikin masu aikata wannan laifi?
To lallai ilahi a shekara 2 da suka wuce ni na gurfanar da shi gaban jama'a inda aka kama shi da bindiga ƙirar AK-47 guda biyu, sannan sauransu suka gudo zuwa cikin Kamaru inda muka gurfanar da shi gaban kotu har aka ɗaure shi, ya yi shekaransa 2 a kurkuku, sannan kuma suka nemi hanyoyinsu inda suka fita. To daga fitansa sai suka je suka sake yin haɗaka. A lokacin da jami'an 'yan sanda suka fito na gudanar da patrol yadda muka saba na da daddare, suna nan tare ne su uku a cikin mota wanda kuka gani, sannan kuma suna kiran sauransu domin a daren suna da niyyar yin garkuwa da wani, saboda da jami'an tsaro sun gansu sun tuhume su suka nufo su biyu sai suka gudu. To babu dama kuma su yi harbi ko su hana su kada laifin dankali ya shafi rogo. Allah cikin ikonsa aka cafke shi tare da wannan mota kuma a cikin aka same shi, kuma bayan an gudanar da bincike muka samu wannan bindiga mai kiran AK-47 guda huɗu da wannan alburusai 164 da kuka gani.
Da kuma wannan mota da kuma sarƙa da kuma kwaɗo da kuma makulli. To wayannan duka mutane ne sanannu. To amma abinda muke buga ƙirji a nan shine a ranar mun cimma burinmu na hana su aikata garkuwa da mutum ko ma waye ne wanda suka yunkuro za su yi. Na biyu kuma ƙwato wannan makamai da muka yi, a alhamdulillah abu ne wanda za mu yi ma Allah godiya da kuma mu yi ma al'umma godiya, domin mun daƙile, mun riga mun fasa kusancinsu da kuma haɗaka da suka yi na inganta ko kuma aikata irin wayannan abubuwan da suka yunkuro za su dinga yi. Har ila yau kuma muna nan kan bakanmu, za mu ci gaba da bibiyan wayanda suka tsere, mu tabbata mun kama su, mun gurfanar da su gaban kotu kuma yi musu hukuncin da ya dace.
Akwai kuma wasu matasa biyu da ake zargin su da sace keke napep, wani mai namban gire 957, wadda har zuwa yanzu ma watakila kamar ba a ma kawo muku korafin kan cewa an yi sace keke napep makamancin haka ba, amma cikin ikon Allah jami'an ku sun yi nasarar kamo su. Ya za ka bayyana yadda al'amarin yake?
To wannan kuma gaskiya har ila yau muna nan kan bakanmu domin mu ga mun fatattaki bara gurbi. To cikin ikon Allah mun samu nasarar kama wayannan guda biyu inda suka saci keke napep da niyan za su je su sayar da shi, sannan suka shiga hannun jami'an tsaro. Yanzu kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a gudanar da bincike, sannan mu nemo shi mai keken, mu mayar masa da dukiyansa, wayanda suka aikata laifi mu gurfanar da su gaban kotu, sannan mu ci gaba da fatattakan wayanda suke aikatawa. To wannan dai yana nuna cewa lalle ilaihi mun tashi tsaye kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da bibiyan, wato idan dai mutum yana da niyan aikata laifi ko ya daina ko kuma mu ci mai, sannan kuma mu ɗauki matakai na ladabtar da shi ta hanyar doka.
Wace kira kuke da shi ga iyaye da suke goya bayan 'ya'yansu, musamman ma masu aikata irin waɗannan laifuffuka? Wani zubin za a kama yara, iyaye su rantse su ce su sun san 'ya'yansu ba ɓarayi ba ne, sai daga baya an zo an tarar a samu akasin haka. Watakila akwai jan kunne ko wani hukunci ma da ya kamata su ma a yi musu.
To kira dai ya zama tilas mu yi, saboda ya riga ya bayyanu yanzu lallai ilaihi iyaye suna cikin sahu na goya ma bayan 'ya'yansu a lokacin da suka aikata laifi. Domin duk wanda aka kama a duk lokacin da aka kai shi gidan yari ko kuma gidan horo, maimakon a bar shi ya yi mai horo, sai su je su biya maƙudan kuɗaɗe su ɗauke shi, bayan ya dawo kuma sai ya ci gaba da aikata haka. To wannan ya zama wa'azi ga iyaye, ga makwabta, ga 'yan uwa da kowa su sani a duk lokacin da mutum ya aikata laifi, to a bar shi doka ta yi mai horo ya fi. Dama haƙƙin uba ne ya ilimantar da ɗansa, ya tarbiyyantar da shi. To idan har aka samu akasin haka, sannan kuma gwamnati an kai shi gidan da za a yi mai horo, to barinsa a yi mai horon ya fi. To yanzu rundunar 'yan sanda muna kira da babban murya da kowa su shiga sahu, su taka ma jami'an 'yan sanda baya domin mu ɗauki matakai mun ladabtar da duk wanda yake da mummunan aƙida na aikata laifi ko kuma na tada zaune tsaye ko kuma na yin barazana da rayuwar mutane da kuma dukiyoyinsu.
Sau tari dai akan samu nasara wajen kame masu aikata muggan laifuka, to amma dai bayan an gurfanar da su a gaban mai shari'a kan kace kwabo sai a sake ganin su a cikin jama'a. Fata dai Allah ya sa mahukunta za su mai da hankali wajen yin hukunci tsakani da Allah.